Nan idan na ga wani ya koɗa wani aiki, sai in ji kamar ba ni ne na ba da aikin ba, ni ma in koma in ce to wannan aikin bara mu daɗa buga shi. Wato da zaka daure kai da kake kukan wato rashin ganin ijaba, musamman a ayyuka na jalabi, dan a nan ne aka fi ƙorafi. Mutum zai ce al'amura suna daɗa tufke masa, yana jin cewa an yi aiki iri kaza, an ga nasara iri kaza, an ga sauyi iri kaza. Alhamdulillah, ba wani aiki da za a bayar wanda wasu ba su ga haskensa ba sai su kaji suna ta magana, musamman ka shiga comment section na ayyuka za ga wasu suna faɗan cewa sun yi aiki kaza sun ga kaza, sun yi aiki kaza sun ga kaza. Kai wani lokacin in na shiga comment section ɗin nan, idan na ga wani ya koɗa wani aiki, sai in ji kamar ba ni ne na ba da aikin ba, ni ma in koma in ce to wannan aikin bara mu daɗa buga shi. So alhamdulillah. To wani kuma zai ce maka ya buga aiki iri kaza, ya buga aiki iri kaza. Wani sai ya ce al'amuran suna daɗa rincaɓewa. Duk da irin waɗannan ina musu bishara, idan kana yin aikin abubuwan suna daɗa kullewa, to bishara ce ta cewa buɗewar ce ta zo. Haka Annabi ya gaya mana sallallahu alaihi wa alihi wasallam: wa annan nasara ma'a sabri, ita nasara tana tare da haƙuri. Wa annal faraja ma'al karɓi, duk inda yayewa take, in damuwa za ta yaye, to tana zuwa da baƙin ciki. Wa anna ma'al usri yusran, kuma duk inda sauƙi zai zo to zaka samu yana zuwa da ƙunci da tsanani. Saboda haka layin da ka ɗauka na yin addu'a shine layin da ya dace. In ka bar shi ma ka ce to kai kayi kayi abun bai maka ba, to tambayi kanka wani layin zaka ɗauka. Wannan dai Allah kake roƙa ya maka, sai ka ce kai kayi kayi bai ba, to me zaka yi? Wani gurin wani zaka kuma wanda ba Allah ba? Kai wa kanka wannan tambayar. To in kai wa kanka wannan tambayar ka samu amsa, to zaka ƙara nutsuwa da ayyukan da kake yi, kuma shi Allah baya saɓa alƙawari, tabaraka wa ta'ala. So wannan aikin idan ka yi shi zaka samu ijaba. Idan ɗan kasuwa ne ya yi shi zai sami buɗi na kasuwanci, zai ƙara samun albarka, kuma gida albarka yana ƙara haɓaka cikin gida da kanti da sana'a da shauransu insha Allah. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Abinda aka ce ta'ti bi ayyi nau'in min akli ɗuyuri, ka zo da ka samu kowane abu ne da ka san tsuntsu yana ci ko kaji suna ci. Kowane irin abu ne, an baka zaɓi. Duk abin da ka san in an ba tsuntsu zai ci ko an ba kaji za su ci, to ka nemo shi. Ko me nan ba a ce maka sai alkama ko sai kaza ko sai kaza. To idan ka samo, me za ka yi? Sai ka karanta wato as-salatul Ibrahimiyya. As-salatul Ibrahimiyya sai ka karanta ƙafa bakwai. Yawwa, as-salatul Ibrahimiyya tana da siyag da yawa. Eh, tana da sigogi da yawa. To duk wadda ka samu, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wannan sigar in kai tayi, in duka sigogin dai da aka rawaita daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam kowanne yayi. A sharaɗin sirrin kenan aka ce as-salatul Ibrahimiyya, sai ka karanta ƙafa bakwai. To sai ka tofa a cikin wannan abincin tsuntsayen da ka samu, dawa ce, gero ne, a'a menene dai shi, sai ka tofa. Idan ka tofa sai ka karanta ayar fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban, fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban, sai ka karanta ƙafa 71, 71, sai ka tofa. Sai ka kuma yin as-salatul Ibrahimiyya ƙafa bakwai, sai ka tofa. To sai ka je ka ba wa tsuntsayen nan su ci. Idan kuma ka san suna zuwa wani guri ne, to da daddare sai ka je ka aje musu a wannan gurin da in sun zo za su ci wannan abun. In tantabaru ne, in wasu ne, sai ka aje musu inda za su ci. To in Allah ya yarda in kai wannan aiki za ka ga haɓakar kasuwanci, haɓakar albarka, kuma fathul aqdi ne. Idan al'amura sun kulle ko ana bin ka bashi, duk za ka ga warwara da izinin Allah. Allah ya datar da mu. Assalam.